Barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha namu na labarun Arewa Twitter. A labarun namu na yau za ku ji cewa
A satin da ya gabata ne muka samu rahoton kisan gillan da 'yan ta'adda suka yi wa manoma guda 42 a Zabarmari da ke garin Borno. Lamarin ya jawo tashin hankalin al'umma Arewa kana da korafe-korafen gaza kare rayukan al'umma da gwamnati ta kasa yi yayin neman ƙuri'ar talakawa, inda kashi 72 cikin 100 na mazauna yankin na Arewa suka ringa sukan yadda yankin ke cikin rashin tsaro. Laifin 'yan Arewa ne nake gani da suka jumre wannan yanayi na rashin tsaro, amma idan rashin tsaron ya mamaye kowane gida a kowane jiha, watakila a wannan lokacin za mu farka mu kare kanmu daga wannan mummunan hare-hare tare da garkuwa da mutane da ake yi. Shiko Boss Mustapha, wanda aka fi sani da Yellow, ya kai kukan shi ga ministan sadarwa, inda ya buƙaci ministan da yi wa shugaban ƙasa magana saboda mutum 40 da aka kashe ko a shirin fim ne aka kashe su lokaci ɗaya, dole abin ya ba da tsoro. Tuni wannan kuka na Yellow ta samu martani daga ministan sadarwa, inda ya ce abin da muke yi kenan, tunda kuma za mu ci gaba da yin hakan da yadda Allah, sannan zan isar da bukatan ka a gare shi kamar yadda na yi magana da gwamnan Zulum ba da daɗewa ba, sannan muna roƙon Allah ya ji kansu. Shiko Bashir Ahmad ya sanarwa 'yan ƙasa cewa tawagar gwamnatin tarayya tana Maiduguri don yin ta'aziyya ga gwamnatin Borno da kuma mutanen jihar kan mummunan kisan gilla ta rashin hankali da 'yan ta'addar suka yi wa manoma a makon. SP da Dr. Ahmad Lawan tare da shugaban ma'aikatan fada shugaban ƙasa suka jagoranci tawagar. Har ila yau game da wannan kisan da aka yi wa manoma, Woman Advice ta ce 'yan arewa na cikin masifa. Babban katafaren daula ta musulunci wato Saudiya ta yi Allah wadai da kisan da aka yi wa manoma a Najeriya. Shi ko Davido ya nuna jin daɗin sa a fili, inda ya ce wannan sati satin ni'ima ce a gare su. Tuni matasan arewa suka ringa sukan shi mawaƙin Davido, sannan suka ringa janye kansu daga cikin mabiyansa a shafinsa na Twitter.
Mimi ta roƙi Allah ya azurta ta da wasu kuɗaɗe ta buɗe shago. Shikwal Usman, wanda aka fi sani da Izala, roƙo yake a gurin Allah da ya samu ga Annabi. Zai Daɗi Love ta saki garaɓasar rana ɗaya na soyayya da ita a shafinta. A cewar ta, sai in mutum na buƙatar hakan. Dadi ya ce halittar ka a matsayin ɗan Najeriya ita ce jarabawa ta farko. Sannan ya ƙara da cewa Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa ta zama ɗan Najeriya. Safrina ta bayyana azababbiyar soyayya da suke yi malamin yabo a fili. Ta wallafa wannan rubutun a shafinta na Twitter. A cewar ta, yau ne ranar da ya dace ta yi hakan. Har ila yau game da lamari na soyayya, Miss Aisha ta tambaye MK1 shin ko zai iya aurenta. Hezbollah Mahmud na kira ga matasa da su daina buga cacan zamani na Best Niger in har suna so Allah ya dube su da idon rahama.
Aimana ta rubuta a shafinta na Twitter cewa zama da alwala ya fi zama da miliyan 2. Shi ko Goto Mali cewa yayi bai kamata wanda ke karatu a kwalejin fasaha ya yi rubutun korafi akan ASUU ba, a cewar nasa, saboda babu abin da ya haɗa Arsenal da gasan zakarun Turai. Fitattun matasan mawaƙan nan namu na gambaran zamani, wato DJ AB, Diesel, BOC da Kings, suna gab da sake sabuwar waƙansu. Matasan dai sun haɗu ne sun ba da fasaharsa akan wannan waƙa da muke jira. Wig Ghost cewa yayi yana gab da kashe shafinsa na Twitter in har Hafsat Faki bata karɓi soyayyarsa ba. Babu wani namiji da ya fi daraja ki fiye da wanda ya ƙaunace ki kana ya aure ki. Ki yarda da ni, babu wani abu da namiji zai miki a gidan duniya da ya fi auren ki. Mrs. Aisha Dahir ce ta yi wannan rubutu ga mabiya shafinta. BBC Hausa sun wallafa cewa kotu ta sallami mashahurin zakakurin mawakin sarkin nan, wato Naziru Sarkin Waƙa, bisa la'akari da neman gafara da yayi na Farfesa Ganduje. Game da kisan Zabarmari da aka yi, majalisar wakilai ta buƙaci shugaba Buhari da ya bayyana a gabanta. Shi kuwa Hamza Sani Sulaiman kira yake ga matasa da su duƙufa wajen neman silalla domin su amfani goben nasu.
Kuma kalkale mana a wannan shafin namu na YouTube, sannan ku zabga mana subscribe. Mun gode.